أن لهم أجرا كبيرا.
يا الله، يا الله، يا الله، يا مولانا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. وأفضل صلوات الله وأكمل تسليماته على رسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الهادين المهديين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan darasi namu mai albarka wanda muke yin bayani dangane da abin da ya shafi Alƙur'ani. Shiri mai suna Alƙur'ani a mahangar Ahlul Baiti alaihimussalam, wato Alƙur'ani a mahanga ta iyalan gidan annabta, ta iyalan gidan manzo mai tsira da aminci, yadda suka yi bayanin ya Ƙur'ani yake, wani irin darajoji da faloli Alƙur'ani yake da shi, ya aka saukar da Alƙur'ani, sannan kuma ya fassaran waɗansu ayoyi suke a cikin Alƙur'ani wanda ya zama na cewa sun shahara da wata irin fassara wanda yake ba haka ya kamata a ce an fassara su ba. Sannan kuma ya wato shi Alƙur'ani akwai wani abu da ya zama na cewa ya taɓa shi na daga ɓata kamar yadda ya taɓa littattafan da suka gabace shi ko kuwa. Wannan duk nan gaba cikin ikon Allah a cikin wannan darasi namu za mu yi bayani akan waɗannan abubuwa ɗin. Amma idan ba a manta ba, ana tare da mu, ba mu gushe ba, muna shimfiɗa, wato muna muƙaddima ne dangane da abin da ya shafi shi wannan darasi namu, wanda kuma muƙaddimar tamu muna yin bayani ne akan abin da ya shafi falala na Alƙur'ani, wanda yake muna ta karanto hadisai da aka rawaito daga manzo mai tsira da aminci, wanda muka samu daga wato mafi aksarin su zamu ga cewa Imam Jafar Sadiq alaihi salam ko kuma mahaifin shi Imam Bakir, wanda suke mana bayani dangane da abin da ya shafi shi Alƙur'ani. To idan ba a manta ba, ba mu gushe ba dai muna yin bayani dangane da abin da ya shafi shi falala na Alƙur'ani din, wanda wannan hadisin da za mu karanta yanzu za mu ga hadisi ne aka samu daga manzo mai tsira da aminci, wanda kuma ya zo a cikin littafi na Biharul Anwar na Allama Majlisi, wanda manzo mai tsira da aminci yake cewa dangane da abin da ya shafi karanta Alƙur'ani, za mu ga cewa akwai waɗansu surori ko kuma ayoyi wanda yake karanta su za a ce yana da yayi daidai da wani kaso mai yawa na Alƙur'ani. Wato mutum a ce ya karanta wannan aya ɗin ta yi daidai da a ce misali ya karanta kaso kaza bisa kaza a cikin Alƙur'ani. Misali kaman Suratul Ikhlas, wato qul huwallahu ahad kenan, manzo mai tsira da aminci yanda ya misalta ta ce mutum ya karanta wannan sura ɗin so ɗaya ta yi daidai da a raba Alƙur'ani gida uku, to kaso ɗaya cikin gida ukun nan to ta yi daidai da wannan kaso ɗin, wato ita Suratul Ikhlas kenan. Manzo mai tsira da aminci yake ce a yi ajuzu ahadukum an ya qara'a kulla lailatin thulusal qur'an, qalu wa man yutiqu dhalika, qala Qul huwallahu ahad thuluthul Qur'an. Manzo mai tsira da aminci yana magana da sahabbai, yake ce musu, shin wato zai gagari ɗayanku ya karanta kaso 1 bisa ukun Alƙur'ani a kowane dare? Sai suke ce masa, wato suke cewa manzo mai tsira da aminci, wane ne zai iya haka? Ya ce kowane dare ya raba Ƙur'ani gida uku, ya karanta kaso 1 bisa ukun shi, wane ne zai yi haka? Manzo mai tsira da aminci yake cewa, to abin da nake nufi a nan shine qul huwallahu ahad har zuwa wato walam yakul lahu kufuwan ahad zuwa ƙarshenta shine sulusul Qur'an, wato yayi daidai da kaso 1 bisa ukun Alƙur'ani. To kun ga kenan, kamar yadda na karanta waɗansu ayoyi, na karanta waɗansu hadisai da suka gabata wanda suke nuna cewa ya kamata a ce mumini kowane rana ya karanta aya 50 na Alƙur'ani kafin wato kowane dare ko kuma kowace rana kafin ya kwanta. To kun ga wannan idan ya zama na cewa wancan ya yi wahala ga mutumin da yake cewa ƙila ayyukan suna da yawa a rana, to wannan bai kamata a ce ya gagari mutum ba. Wato Suratul Ikhlas, mutum ya karanta wannan sura ɗin wanda yake Allah Subhanahu wataala ya lamunce masa da faɗin manzo mai tsira da aminci cewa za a ba shi lada kamar wanda ya karanta Alƙur'ani, wato kaso 1 bisa ukun Alƙur'ani ne. Wannan kenan. Sannan har wala yau hadisin Imam Zainal Abidin alaihi salam dangane da abin da ya shafi shi wannan maudu'i namu da muke tattauna a kai na wannan zama namu na wannan shimfiɗa. Shi kuma hadisin yake cewa Imam Ali Zainal Abidin yake cewa ya ƙulu ayatul Qur'ani khaza'inu, ayatul Qur'ani khaza'inun. Imam Zainal Abidin yake cewa shi alƙur'ani din alheri ne mai yawa a cikin shi. Duk lokacin da ka karanta, wato ka buɗe ka karanta wata aya a cikin Alƙur'ani, zai zama na cewa shi wannan Alƙur'ani din wato wani taska ne na alheri a cikin wannan aya din. To ya kamata duk lokacin da ka buɗe wannan taska din, to ya kamata ka kalli abin da yake cikinta. Abin da yake so ya ce a cikin nan, alherai ne masu yawan gaske a cikin Alkur'ani. Kowace aya ta cikin Alkur'ani akwai alherai masu yawan gaske wanda duk lokacin da ka buɗa ka karanta, to ya kamata ya zama cewa ka tsaya ka kalli abin da yake cikin waɗannan ayoyi ɗin na wato alhairai da shiriya da haske da yake cikin waɗannan ayoyi ɗin. Wanda kuma a nan abin da za mu fahimta a nan shine cewa yana da kyau ya zama cewa kada mu yi karatun Alkur'ani karatu na gaggawa ba tare da mun yi lura da kuma duba da idon basira da zuciyarmu na cewa wani irin wani menene Allah Subhanahu wata'ala yake so mu fahimta, ko kuma menene Allah Subhanahu wata'ala yake bayani a cikin wannan aya ɗin ba. To bai kamata a ce mun yi karatu ba tare da lura da abin da yake cikin su waɗannan ayoyi na Alkur'ani ba. Wannan shine abin da hadisin nan yake so ya nuna mana. Sannan har wala yau za mu ga a cikin wannan hadisi ɗin nan da za mu karanta, hadisi ne na Imam Jafar Sadiq alaihi salam, wanda shi kuma yana yin bayani ne shi ma dangane da abin da ya shafi me ya kamata a ce mai karanta Alkur'ani ya rabauta da shi, wani irin amfani ya kamata a ce mai karanta Alkur'ani ya samu wannan alheri ɗin lokacin da ya karanta Alkur'ani ko kuma lokacin da yake karanta littafin Allah Alkur'ani, ya kamata a ce mutum ya kasance. Imam Jafar Sadiq yake cewa man qara alqur'ana wa lam yakhda lillahi wa lam yarqa qalbuhu wa la yaktasi huznan wa wajalan fi sirrihi faqad istahana bi'izami sha'anillahi ta'ala wa khasira khusranan mubina. Faqari'ul qur'ani yahtaju ila thalathati ashiya: qalbin khashi'in wa badanin farigin wa mawdi'in khalin. Fa'iza khasha'a lillahi qalbuhu farra minhu shaytanur rajim. Qala ta'ala: fa'iza qara'ata al-qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. Wa iza tafarraga nafsuhu min al-asbab tajarrada qalbuhu Lil qira'ati fala ya'riduhu aridun fayuhrama barakata nuril qur'an wa fawaidihi wa idza ittakhadha majlisan khaliyan wa atazala min al khalqi ba'da an ata bi khislataini al awwalataini ista'anasa ruhuhu wa sirruhu wa wajada halawata mukhadabata Allah azza wa jalla ibadahu salihin. Wannan hadisi din yana da tsaho, amma za mu karanta wannan abin da muka, wato za mu fassara wannan abin da muka karanta tukunna, daga baya sai mu ci gaba da karanta hadisi din. Imam Jafar Sadiq alaihi salam yake cewa duk mutumin da ya karanta Alqur'ani sannan kuma zuciyar shi bata yi, wato bata kaskanta ba, yake ce man qara alquran walam yakhda lillahi, duk mutumin da ya karanta Alqur'ani kuma bai kaskantar da kanshi ba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma walam yariqa qalbuhu, sannan kuma zuciyar shi bata yi laushi ba, wala yaktasi huzunan wa wajalan fi sirrihi, ya zama na cewa kuma a cikin cikin shi, wato cikin zuciyan shi da sirrin shi, ya zama na cewa bai ji damuwa ba da kuma jin kaskanci a cikin zuciyan shi, na yanda zai zama na cewa zuciyar shi ta yi laushi, faqad istahana bi izami sha'anillahi ta'ala. To duk mutumin da ya samu kanshi, to zai zama na cewa ya wulaƙanta girma na sha'anin Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma wa khasira khusranan mubina, zai zama na cewa ya taɓe, ya yi asara, asara wacce take wato mai girma kuma bayyananniya. Imam Jafar Sadiq ya ƙara cewa faqari'ul qur'ani yahtaju ila thalathati ashiya, mai karatun Alƙur'ani yana buƙatan abubuwa guda uku. Na farko, ƙalbin khashi'in, yana buƙatan zuciya wato mai jin tsoro, mai jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma badanin farigin, yana buƙatan jikin da ya zama cewa gaba ɗaya bai shagalta da wani abu ba sai kawai wannan karatun Alƙur'ani ɗin. Sannan yake cewa mawdu'in khalin, kana buƙatan waje, wajen da yake wato keɓantaccen waje wanda ba hayaniya, ba komai, ba wani abu da zai shagaltar da kai lokacin da kake karanta Alƙur'ani. Yake cewa fa iza khashi'a lillahi qalbuhu farra minhu shaytanur rajim, lokacin da ya zama cewa mutum ya ƙasƙantar da kanshi, ya sallama kanshi zuwa ga Allah, ya sallama wa zuciyar shi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala lokacin da yake karanta Alƙur'ani, farra minhu shaytanur rajim, a wannan lokaci shaiɗan abin jefewa zai tsere daga wajen shi, wato shaiɗan zai bar wajen shi, shaiɗan ba zai tarayya da shi a wannan waje da yake ba. Sai Imam Jafar Sadiq yake cewa, yake karanta wannan aya din, qala Allah ta'ala fa iza qara'ata al-qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Lokacin da za ka karanta Alƙur'ani, yayin da za ka karanta Alƙur'ani, to ya zamana ka nemi tsari da Allah subhanahu wa ta'ala daga sharrin shaiɗan abun jefewa. Sannan Imam Jafar Sadiq ya ƙara cewa wa iza tafarraga nafsuhu min al-asbab, idan ya zamana cewa mutum ya kuɓutar da kanshi daga abubuwan da za su kawo masa matsala ne ya rasa amfani da mai karatun Alkur'ani yake samu, tajarrada qalbuhu lil qira'ati, ya zama cewa ya sallama kanshi kawai abin da yake yanzu kawai karatun Alkur'ani yake, fala ya'riduhu aridun, to wani abu ba zai bujiro mishi ba, wanda shi wannan abin fa yuhrama barakata nuril qur'ani wa fawaidihi, ta yadda zai haramta masa haske na albarka, wato albarka na hasken Alkur'ani da kuma amfanin da mutum yake samu mai karatun Alkur'ani yake samu lokacin da yake karanta Alkur'ani. Sannan Imam Jafar Sadiq alaihi salam ya ci gaba da cewa wa iza takhadha majlisan khaliyan, lokacin da mutum zai karanta Alkur'ani ya zama na cewa inda zai karanta Alkur'anin waje ne ya zaɓi waje ko kuma ya riƙi wajen da yake babu hayaniya babu komai, wa atazala min al-khaliqi, ya zama na cewa yayi wato keɓance kanshi daga dukkan halittan Allah subhanahu wata'ala, ba da an atiya bil khislataini awwalataini ista'anasa ruhuhu wa sirruhu.
A wannan lokaci idan duk mutum ya yi waɗannan abubuwan da ake buƙata, ya keɓance kanshi daga dukkan wani abu da zai shagaltar da shi, dukkan wani abu da zai shagaltar da shi daga sallama wa kanshi wajen yin karatun Alƙur'ani, wajen mai da hankalin shi ga Alƙur'ani. To idan mutum ya yi wannan abubuwan, wato waɗannan halayen guda biyu, to ista'anasa ruhuhu wa sirruhu, a nan zai zama na cewa kuma ran shi ya samu wato keɓancewa, ko kuma ya samu ran shi ya samu wato unsi da Alƙur'ani, ya samu ɗauke kewa. Wato Alƙur'ani zai zama littafin Allah, Alƙur'ani zai zama wani abu wanda yake zai ɗauke masa kewa, ya zama na cewa babu wani abu da yake so a rayuwar shi kamar Alƙur'ani, ta yadda zai samu haka a cikin ruhin shi, wato cikin zuciyan shi, akan kanshi da kuma sirrin shi. Lokaci yayi, za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora akan inda muka tsaya, da fatan za a dakace mu.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, da fatan ana tare da mu. Idan ba a manta ba, kafin tafiya hutun rabin lokaci muna magana ne akan hadisin Imam Jafar Sadiq alaihi salam, wanda yake nuna mana yadda ya kamata a ce mai karatun Alkur'ani ya kasance, ta yanda zai samu abin da wato amfani da mai karatun Alkur'ani ya kamata a ce ya samu lokacin da yake karanta Alkur'ani. Imam Jafar Sadiq yake cewa duk mutumin da ya zama na cewa ya nemi tsari ga Allah subhanahu wa ta'ala ya kare shi daga shaiɗan, sannan kuma ya cire duk wani abu a cikin zuciyan shi wanda zai shagaltar da shi da ya ba da hankalin shi zuwa da karatun Alkur'ani, idan mutum ya yi, to zai samu nutsuwa da kuma ɗeba kewa da Alkur'ani. Sannan kuma ke cewa waje da halawata mukhadabatillahi azza wa jalla, wa wajada halawata mukhadabatillahi azza wa jalla ibadahu salihin. A wannan lokaci mai karatun Alkur'ani zai samu jin daɗin magana da Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya zama na cewa bayan Allah salihai suke samun irin wannan jin daɗi ɗin, to shi ma zai samu irin wannan jin daɗi ɗin. Sannan kuma wa'alima lutfahu bihim wa maqama iktisasihi lahum bi fununi karamatihi. Wannan na ci gaba da karanta hadisin ɗazu, wanda yake na fara karanta saboda tsayin shi, ban gama karanta shi ba, na tsaya na fassara mana abin da na karanta. Yanzu zan ci gaba da karanta shi ta yadda kuma sai in fassara wanda ban fassara ɗin ba. Imam Jafar Sadiq ke cewa wa alima lutfahu bihim wa maqama iktisasihi lahum bi fununi karamatihi wa bada'i isharatihi, fa idza shariba ka'asan min hadha ash-shirbi hina idhin la yaqtaru ala dhalika al-hali halan wala ala dhalika al-waqti waqtan, bal yu'thiruhu ala kulli da'atin wa ibadatin, li'anna fihi al-munajata ma'a ar-rabb bila wasiɗatin. Fanzur kayfa taqra'u kitaba rabbik wa manshuri wilayatik, wa kayfa tujibu awamirahu wa nawahiyahu, wa kayfa tamtasilu hududahu, fa innahu lakitabun azizun la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, tanzilun min hakimin hamid.
Farattilhu tartilan faqib inda wa'adihi wa wa'idihi wa tafakkar fi amsalihi wa mawa'izihi wa hadhar an taqa min iqamati hurufahu fi ida'ati hududihi. Imam Jafar Sadiq alaihi salam yake cewa dangane da ita wannan ruwaya ɗin, ƙarshen wannan ruwaya ɗin, yake cewa idan kai abin mai karanta Alkur'ani ya abin da ya dace na wajen neman tsari da Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da zai karanta littafin Allah, sannan kuma duk ya tattara hankalin shi wajen shi Alkur'ani ɗin, to a nan ne zai san cewa wani irin wato luɗufi Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa bayan shi, ya yi wa bayan shi, wato bayan salihai. Sannan har wala yau duk mutumin da ya sha wannan daɗi, wato ya sha ya amfana da karatun Alƙur'ani kamar yadda ya dace, to a wannan lokaci la yaktaru ala zalikal hali halan. A wannan lokaci zai zama sha a rayuwa gabaki ɗaya babu wani yanayi da mutum yake so kamar irin wannan yanayi na wato yin wato karanta littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma zai zama na cewa ba wani lokaci wa ala zalikal waqti waqtan, babu wani lokaci da mutum ya fi so kamar lokacin da yake karanta Alƙur'ani. Yake ce ba haka ba, bal yu'thiruhu ala kulli da'atin wa ibadatin. Zai zama na cewa dukkan ibadu na Allah subhanahu wa ta'ala, idan mutum ya samu fa'ida da amfani da mai karatun Alƙur'ani yake samu, to a wannan lokaci zai zama cewa mutum zai fifita wato karatun Alƙur'ani akan dukkan wata ibada ta Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda me? Imam Jafar Sadiq ya ce li'anna fihi almunajata ma'ar rabb bila wasiɗatin, domin a cikin shi akwai ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala, wato munajati da Allah subhanahu wa ta'ala ba tare da wata wasiɗa ba, ba tare da wani abu a tsakiya ba. Zai zama kai tsaye kawai mai karatun Alkur'ani yana ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala ne. Yake cewa fanzur kaifa taqra'u kitaba rabbika. Mai karatun Alkur'ani ka yi duba ka gani ya kake karanta littafin Ubangijinka, shin yana amfanarka ta yadda zai zama cewa kaifa tujibu awamirahu, ya kake amsa, tunda a cikin Alkur'ani akwai umarni na Allah subhanahu wataala, akwai kuma na hani na Allah subhanahu wataala. A matsayinka na mai karatun Alkur'ani, ka amfana da karatun Alkur'ani da kake yi, ta yadda zai zama cewa duk lokacin da Allah ta'ala ya umarci bayan shi da su aikata wani aiki na alheri, to kana aikata wannan aiki din. In ji Imam Jafar Sadiq yake cewa wa nawahiyahu, da kuma abin da ya shafi hani na Allah subhanahu wataala. A cikin Alkur'ani akwai hani, kada mu aikata aiki kaza, kada mu aikata aiki kaza, aiki kaza bai dace da mu ba, aiki kaza ba shi da kyau. To lokacin da kake karanta Alkur'ani, shin kana daga cikin ɗaya daga cikin waɗannan wanda suke siffantuwa da cewa ba sa yin abin da Allah subhanahu wataala baya so? Sannan lokacin da kake karanta Alkur'ani, wa kaifa tamtasilu hududahu, wa kaifa tamtathilu hududahu, ya kake misalta, kake wato tsare dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Mai karatun Alkur'ani ya kamata a ce ya dubi kanshi lokacin da yake karatun Alkur'ani, ya ga wani irin tasiri Ƙur'ani yake yi a rayuwar shi, wani irin amfani da shi Ƙur'ani yake yi a rayuwar shi. Ɗaya daga ciki kuma shine cewa ka ga ya kake wajen bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, ya kake wajen hani da saban da hani da Allah subhanahu wa ta'ala yi dan kada a saba masa a cikin littafin shi. Kaga ya kake, ka auna kanka a wannan ma'auni din. Idan ya zama cewa kai mai bin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala ne, to a nan za mu ga cewa lallai za ka tabbata cewa lallai Alkur'ani ya amfane ka. Idan kuma ga cewa ka samu kanka daga cikin waɗanda suna kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, to a nan lallai za ka ga cewa lallai Alkur'ani ya amfane ka. Wannan kenan. Domin me? Shi Alkur'ani fa innahu lakitabun azizun, saboda littafi ne mabuwayin littafi. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Duk abin da yake cikin Alkur'ani Gaskiya ne, babu wani ɓata da yake zuwa Alkur'ani. Duk abin da yake cikin Alkur'ani wato shiriya ne, arziki ne, haske ne, wato wadata ne, jin daɗi ne. Duk abin da yake cikin Alkur'ani waɗannan abubuwan ne. Ba wani abu wanda yake na ɓanna da yake zuwa wa Alkur'ani. Tanzilun min hakimin hamid, saukakke ne daga Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake da wannan siffofi ɗin, wato hakimin hamidin. Allah subhanahu wa ta'ala mai hikima ne, sannan kuma mai godewa ne. Farattilhu tartilan, in ji Imam Jafar Sadiq a nan yake nuna mana yadda za mu karanta Alkur'ani, yake cewa farattilhu tartilan, mu karanta shi dalla dalla kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so, wato mu karanta shi karatun da zai zama na cewa ya amfanar da mu. Fassara faratul tartilan, Imam Jafar Sadiq a nan yake nuna mana, yake cewa faqif inda wa'adihi, ka tsaya inda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawari, kaga cewa nan Allah ta'ala ya yi bushara, ya yi alkawari ga cewa duk wanda ya kiyaye dokokin shi, wanda ya imani da shi, ya aiki na gari, ga sakamakon shi. Ka tsaya nan ka yi tunani, ka duba da kyau, ya shiga cikin kwakwalwarka. Sannan kuma wa'idihi, har wala yau ya zama da cewa duk inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci azaba, ya ambaci wani wato makoma na wanda suka saba masa, wanda suka gabace ka, to ka tsaya kai ma kai tunanin cewa wannan fa yana zuwa kanka idan har ya zama na cewa ba kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wa tafakkar fi amsalihi wa mawa'izihi, ka yi tunani mai kai mai karanta Alkur'ani abin da ya sha misalai da Alkur'ani yake bayarwa na mutanen da suka gabata, wanda ya zama na sun yi aiki nagari ko kuma wanda ba su yi aiki nagari ba. Ka ringa tsayawa ka yi tunani dangane da wannan misalsalin, wa mawa'izihi, da kuma abin da ya shafi wa'azi da Alkur'ani yake mana cewa kada mu aikata kaza, mu aikata kaza shine yafi dacewa da mu duniyar mu da lahirar mu. To muka tsaya ka yi tunanin wannan. Wahazar an taqa fi iqamati hurufahu, mu kiyaye wajen kyautata karatun Alkur'ani, karanta wato mu kiyaye, wahazar an taqa fi iqamati hurufahu, mu kiyaye, ka kiyaye mai karatun Qur'ani wajen tsaye da abin da ya shafi harafai na Alkur'ani, karanta shi da wato fuska mai kyau, fi ida'ati hududihi, ya zama na cewa kuma ba ka aiki da abin da Alkur'ani ya umarta da kai aiki da shi. Wato za mu ga waɗansu suna yin ƙoƙari wajen karanta Alkur'ani, wajen kiyaye abin da ya shafi hukunce-hukunce na Alkur'ani, wato na tajawidin shi da dokoki na karatun Alkur'ani, amma sai ya zama na cewa kuma sun manta da abin da ya shafi aikata shi Alkur'ani din. To wannan ba ƙaramin wato asara ba ne. Ya kamata yanda kake karanta Alkur'ani da murya mai kyau da kuma abin da ya shafi kiyaye hukunce-hukuncen Alkur'ani na tajawidi, to ya zama na cewa kuma an ganka gaba-gaba wajen kiyaye dokokin Allah subhanahu wata'ala, ya zama na cewa babu wanda ya fi ka kirki, kamar yadda makaranta a karatunmu da ya gabata. Saboda ƙurewar lokaci, masu kallon mu, zan dakata a nan, sai kuma a zama na gaba za mu ji kuma waɗansu hadisai ɗin wanda kuma su ma suna mana bayani ne akan abin da ya shafi shi falala na Alkur'ani. Nake cewa abin da na karanta daidai daga Allah subhanahu wa ta'ala ne, wanda kuma ne kuskure daga gare ni ne. Nake neman yafiya ni da ku a wajen Allah subhanahu wa ta'ala gabaki ɗaya. Nake cewa a nan aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عليها